Wasu na ta sanarwa Buhari ya mutu, wasu na murna Buhari ya mutu, wasu na shan kwata Buhari ya mutu, wasu na birgima a ƙasa Buhari ya mutu.
Wahalar da Buhari ya samu da gwamna da banki, na rance da Allah ban yayi ba. Wallahi duniya ta sani, wala ban iya yayi ba.
General ya same shi lokacin muna tsare, ya ce wannan mutumin kaga wannan mutumin yana bai da lafiya, gashi an harbe shi kuma yana fama, ka sake shi je ya sami lafiya ma. Sai ya ce wai shi da a ce yana wannan matsayin Zakzaky ya fito daga wannan daga prison, shi gara ya mutu a villa. To alhamdulillah bai mutu a villan ba, ya mari kujerar mulki ya gaba.
Mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ta bar baya da ƙura. A karan farko kenan a tarihin wannan ƙasa da wani shugaban ƙasa ya mutu aka ga dubun dubatar al'umma sun fito suna nuna farin cikinsu da murna sakamakon mutuwar tasa. Sai dai bincike ya nuna cewa mutane ne mabambanta ra'ayoyi da ma dalilansu na kai da kai suke nuna farin cikinsu da wannan mutuwa ta tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda kaso mafi tsoka shine ɓangaren 'yan Shi'a. Da dama akwai takun saƙa tsakaninsu da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari. Domin kuwa a mulkin sa ne aka yi ƙazamar arangama tsakanin mabiya ƙidar Shi'an da jami'an tsaro a garin Zaria, da ya sanadiyar rasa rayukan ɗarurrukan mabiya ƙidar Shi'a, amma aka kama jagoransu wato Ibrahim Zakzaky, aka kulle shi na tsawon shekaru. Sai kuma kaso na biyu, waɗanda suka shiga mawuyacin hali da ta kai ga sun rasa jarukansu, wasu ma har ta kai ga sun rasa mahallansu. Ire-iren waɗannan mutane ne dai ake hasashen cewa su ne suka fito suna bayyana murnarsu da farin cikinsu a bisa mutuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari.
Kuma sai daga bana ji wata magana ta ban mamaki. Wani general ya same shi lokacin muna tsare, ya ce wannan mutumin kaga wannan mutumin yana bai da lafiya, gashi an harbe shi kuma yana fama, ka sake shi je ya sami lafiya ma. Sai ya ce wai shi da a ce yana wannan matsayin Zakzaky ya fito daga wannan daga prison, shi gara ya mutu a villa. Duk wanda yake tsammani zai kashe sama da mutum 1000 ya bizne su, ya hana mutanensu yin masu jana'iza, ya hana ma a karɓi gaisuwa, ya yi zaman shi, ya ce shi kenan an manta, yana rudan kansa ne. Yanzu shi kenan an kun san akan ce, Bahaushe kan ce ba a duka mutum ana shi kuka ko? To mu abin da suka yi mana kenan, da suka ce sama hatta ma jana'iza ba za mu yi ba, kuma ba za mu yi zaman makoki ba. An kashe mana namu, an tattara an bizne, kun ba mu da iko mai jana'iza ko mai zaman makoki, an hana. Yanzu wannan abin da suka hana yau, ai sun hana mai zaman mu nan yanzu ba muna jaje ba ne, muna tunawa wai wai shi ma ba za mu yi ba, ba za mu tuna da an kashe banana ba, kar mu tuna. Wato kenan a doke ka a hana ka kuka, kowanne ma ba za a yi ba. To nake cewa to duk wanda yake tunanin cewa zai kashe mutum 1000 ya bizne sai ya zaman shi, to yana daidai da wanda ya cinna ma nakiya wuta. Kun san nakiya bomb, da ce bomb, ya time bomb. Time bomb ne kai timing ɗinsa, bayan wa'yansu motoci zai exploding, sai ka aje ƙarƙashin kujerar ka kai zaman ka, ka ce ba komi. Eh, ba komi kafin ya tashi ba. Amma zai tashi wani lokaci. Wannan abin da kuke yi zai yi balli, sakamako na nan tafi a nan duniya kafin na lahira, kuma sai kun biya duk abin da kuka yi mana. Ba wanda muka manta, kuma ba wanda muka yafe, kuma na ba ku tabbacin cewa ko ba daɗe ko ba jima sai mun rama. Lallai za ku ga sakamako. Na sun na san wani sun fara ganin sakamako. Allah ta'ala ya nuna da akwai wasu kamar wani zankalele din misali, kun ga da ainihin ya tafi tun da wuri da sun ce kai wannan mutumin da ya tashi gaba gaba zai gyara, amma kuma sai ya mutu da wuri. Alhamdulillah. Lokacin da naji wani nasa yana cewa shi ya fi son ma ya mutu yana shugaba, sai ce to ni ko lallai sai zan ta addu'a sai ya sauka shugabanci, wai kare shi sauka ga walakanci. Kuma sai daga gaba na ji wata magana ta ban mamaki. Wani general ya same shi lokacin muna tsare, ya ce wannan mutumin kaga wannan mutumin yana bai da lafiya, gashi an harbe shi kuma yana fama, ka sake shi je ya sami lafiya ma. Sai ya ce wai shi da a ce yana wannan matsayin Zakzaky ya fito daga wannan Daga prison shi gara ya mutu a villa. To alhamdulillah bai mutu a villan ba, ya mari kujerar mulki ya gaba, kuma ya tafi ƙauyen Zakzakin ya zauna a Abuja. To ka gani yanzu ana na an kanjame, an lalace. Daga wani ka gan shi kaman jira, wani ka gan shi kaman jemage, wani kaman kadangare, duk ga sunan duk an lalace. Kuma kaɗan kenan insha Allah. Ga baƙin jini, mutum ya zama mujiya, ya fito mana da gaske, inda gaske ne da ba yana da farin jini ba, da wasu har zo a za ana so a gan shi a mutu. To yanzu ya fito ya gani in bai sha hogga ba. Baƙin jini yanzu an zama mujiya kuma yanzu kuma sai dai a ambace ku a tsine muku. Kaga ko wannan ya ishe ku duniya kenan, ballantana kuma akwai sakamakon lahira na.
Wasu na ta sanarwa Buhari ya mutu, wasu na murna Buhari ya mutu, wasu na shan kwata Buhari ya mutu, wasu na birgima a ƙasa Buhari ya mutu, wasu na tsinuwa wai Buhari ya mutu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tasubbul amwat. Annabi ya ce kar ku zagi matattu, fa innahum qad afdau ila ma amilu, domin su sun riska zuwa ga abin da suka aikata. Ba wanda ya isa yankewa Buhari hukunci cewa shi dan aljanna ne, ba wanda ya isa yankewa Buhari hukunci cewa shi dan wuta ne. Rahama tana hannun Allah, azaba tana hannun Allah. Iya sha'a yarhamuhu, in Allah ya ga dama zai yi wa Buhari rahama. Mun da kuma shine fatan mu, Allah madaukakin sarki ya yafe wa General Muhammad Buhari dukkan kurakuransa. Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hazi wa akhlifna khairan minha. Yan uwa al'ummar musulmi, muna cike da alhini da damuwa da baƙin ciki na rasuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya General Muhammad Buhari. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare shi. Daga ƙarshe ina roƙo ga 'yan Najeriya, don Allah, don girman Allah, don Allah, don girman Allah, wanda duk Buhari ya yi masa ba daidai bai yafe masa. Wal ya'fu wal yasfahu, mu yafe, mu kau da kai. Ala tuhibbuna ay yaghfira Allahu lakum? Shin mu ba masu Allah ya gafarta mana? Mu ma masu laifi ne, mu ma muna buƙatar yafiya, muna so Allah ya gafarta mana, Allah yi mana rahama. Yan uwa, ƙarshen wannan zagin fa muna rago zunubansa ne muna ɗora wa kawunan mu. Muna roƙon Allah ya anshi baƙuncinsa. Allahumma ghfir lahu warhamhu warhamna ba'dahu waj'al aljannata mutaqallabahu wa maswahu. Allah ka sa Buhari bai cikin waɗanda za su ɗauko nauyin Najeriya a kai ranar tashin alƙiyama. Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa, Allah ka yafe masa, mu ma Allah ka yafe mana, ka yafe wa iyayenmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duk Najeriya ba inda aka tara jahilai irin 'yan arewa. Duk Najeriya ba inda aka tara jahilai mutane irin 'yan arewa. Yanzu ku duba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rasu. Amma yanzu daga jiya zuwa yau na gani a Kano, Kaduna da wayansu da dama daga cikin state ɗin arewa, yara ne ko kuma in ce wani wajen ma har da manya, suna rally suna murnar Muhammadu Buhari ya mutu. Buhari nan ba arewa kaɗai ya mulka ba, ya mulki Yorubawa, ya mulki Inyamurai, ya mulki yarurruka da yawa. Sannan Buhari nan ɗan arewa ne kuma musulmi ne ɗan uwanmu. Amma duk ƙasar nan babu wani yanki na ƙasar nan da aka fito aka yi murnar mutuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yan arewa, musulmai yan uwan shi. Yanzu in za a yi murnar mutuwan Muhammadu Buhari, a ina ya kamata yi? A ƙasar Inyamurai ko a ƙasar Yorubawa? Ku duba yan IPOB ɗin nan, irin matakin da Buhari ya ɗauka a kansu, da irin maganganun da suke faɗa a kan shi, da irin shi ya kama Nnamdi Kanu har yanzu yana prison, da irin matakin da ya ɗauka a kan IPOB, har ake cewa boko waye waye da su suna faruwa a arewa yana wani da sauransu. Amma dukansu babu wanda ya fito ya yi celebration na mutuwan wannan bawan Allah, amma 'yan arewa. 'Yan arewan kuma musulmai 'yan uwansa. So wannan abin is very painful ƙwarai da gaske. Idan mutum ya mutu, duk gaban da kake da mutum, duk kin mutum da kake, idan ya mutu, in ma ba za ka iya faɗan wani maganganu na alkhairi a kawai ka ce Allah Ubangiji ya ji kanshi, ka kama bakin ka kai shi, saboda mutuwa ta yana kan kowa. Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum summa ila rabbikum turja'un. Allah ya ce qul you Muhammad, tell the whole congregation of mankind from every geographical location, Yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. I, Almighty God, I have assigned angel of death to be watcher over you. That particular angel is monitoring all your activities. When your time reaches, summa ila rabbikum turja'un, you'll be brought to your Lord that particular day. Ka gane ko? Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, every soul must taste a death. Kowa ya dandani wannan zafin mutuwa. Wama kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillahi kitabun muajjala. Amma Allah ya ce none of you will die, none of you will leave this particular world except by the permission of Allah. Amma za ka mutu. Wato mutuwa wa'azi ne. Duk wanda mutuwa bata ishe shi wa'azi ba, na rantse da Allah, har abada ba zai yi wa'azi ba, har abada ba zai wa'azantu ba inda mutuwa bata ishe ka wa'azi ba. Allah ya ce laqad darafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli masal. Allah ya ce la'allahum yatazakkarun. Mun buga muku kowane irin misali a cikin wannan alqur'ani, la'allahum yatazakkarun, ko za ku wa'azantu. Wani irin misali Allah ya buga? Ku duba mutuwa. Janar Sani Abacha ya mutu yana kan mulki. Tun Najeriya ba taɓa shugaban ƙasan da yake da tsaro irin Janar Sani Abacha ba in ka cire IBB. Amma yana kan mulki, mala'ika Jibrilu ya shigo har Villa ya ɗauki ran shi. Duk sojoji masu hulan kwano da igwa igwa da ake da shi da iron drone da waye waye ba su yi preventing din Abacha daga mutuwa ba. Kun wannan misali Allah yake nuna muku. Allah yana buga muku misali, yana muku wa'azi. Duk mulkinka za ka iya ma mutuwa kana kan mulkin ba ya kasa ba. Yar'Adua yana shugaban ƙasa mutu. Wannan ina muku magana iya Najeriya ne, banda sauran ƙasashe. Yanzu Muhammadu Buhari ya bar mulki da shekara 2, Allah ya karɓi rayuwarsa. Ku duba Aminu Dantata, kwanan nan ya mutu. Ku duba yadda mutane suke faɗan maganganun alkhairi a kan shi. Saboda haka shugabannin siyasa, shugabannin Najeriya, na rantse da Allah ku ɗauki darasi, ku ɗauki darasi. Shugabannin Najeriya, ku da kuke raye, ku ɗauki darasi. Wanda suke murnar mutuwan Buhari, mun san abin da suka yi bai kamata ba. That is just the reality. Abin da suka yi bai kamata ba, abin da suka yi ba daidai ba ne. Amma kuma Hausawa sun ce wai in daddawa, in bera da sata mai daddawa da wari. A tarihin Najeriya ba taɓa samun shugaban ƙasan da talaka suka mar halacci irin Buhari ba, amma ba a ji daɗin mulkin Buhari ba. That is just the reality. Ba a ji daɗin mulkin Muhammadu Buhari ba. Buhari har kuɗi aka tara mar saboda ya mulki mutane. Amma duk wani talaka, in ka kasa talaka Najeriya kashi 100, kashi 70 ko 80 ba su ji daɗin mulkin Buhari ba. Kuma talakawan ne suka kawo shi kan mulkin nan, da ƙuri'unsu da dukiyansu da addu'ansu da komai da komai. Saboda haka shugabannin Najeriya, na rantse da Allah ku ɗauki darasi. Bola Ahmad Tinubu, ka ji tsoron Allah, ku ɗauki darasi, ku sassauta wa mutane rayuwa. Mutane suna cikin kunci. Na rantse da Allah ku sassauta wa mutane rayuwa. Gwamnonin Najeriya, 'yan siyasa, ku wa'azantu, ku tausaya wa mutane, ku ji tsoron Allah. Wato kai amfani da damanka lokacin da Allah ya baka dama. In Allah ya baka dama, kai amfani. Yanzu ku duba Sardauna. Dukkan mu nan ba wanda ya san Sardauna. Sardauna ya bar duniya tun ba a haife mu ba, labarin shi muka ji. Amma yanzu baka isa ka zagi Sardauna a arewa ka kwana lafiya ba. Waye kai? Baka isa ka zagi Tafawa Balewa ka kwana lafiya ba. Saboda me ya faru? Saboda yanda suka nuna al'umman su ne a gaban su. Lokacin da suka samu dama sun tausaya wa mutane. Sardauna da Tafawa nan ba su daɗe suna mulki ba, sun tausaya wa mutane, sun nuna mutane ne a gaban, sun yadda su mutu akan bukatun mutanen su. Amma ku yanzu duk shugabanni yanzu, majority naku ba abun da yake ranku in ba duniya ba. Ku tara duniya. Innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya. Ku yaudari mutane, ku yi mutane ƙarya, ku hawo mulki, ku gallaza mutane, ku kuntata mutane, ku tara duniya da ƴaƴanku da matanku. To yanzu ina take? Muhammadu Buhari ya rasu, ya mutu, yanzu ya bar duk abun da ya bari, in ma ya bari, yanzu gaba ɗaya ya zama na magada. Mun sha faɗa, su kuma magada ƴaƴa mata, tsakaninka da su a nan duniya ne. Kana mutuwa ta riga ta ƙare, babu wani wanda zai taimake ka. Shi yasa Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Yace wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut. Kun Allah ya ce ya ku masu imani, la tulhikum amwalukum wala aulad, kar ku bar dukiyoyinku da 'ya'yanku an zikrillah, kar ku bar su su yi preventing ɗinku daga ambaton Allah, mini daga ambaton Allah. Allah ya ce man yaf'al zalika, duk kuma wanda ya kasa yin haka, fa ulaika, wannan zai kasance a cikin me? A cikin wanda suka yi asara. Ya ce wa anfiqu mimma, ku yi amfani da dukiyoyin ku taimaki al'umma, ku taimaki addini, min qabli an ya'ti ahadakum, kafin mutuwa ta zo ta riske ku.
Kana mutuwa, duk abin da ka bari ya zama na magada. Idan ma suka yi abin alkhairi, su Allah zai ba wa lada, ba kai ba. Saboda ku taimaki al'umma, da masu kuɗi da 'yan siyasa, ku taimaki al'umma. Idan kuka yi mutu, mu ji Najeriya ta yi tsit. In kai gwamna ne ka mutu, state ɗinka ta yi tsit, ana jimamin mutuwanka, ana kowa jikin shi ya sanyi. Ba wai ka mutu mutane su fito suna murna ba. In ka mutu mutane suka fito suna murna, wannan wani babban alama ne da yake nuna lokacin da ka samu dama baka yi amfani da daman ka ba. Lokacin da ka samu dama me baka yi amfani da daman ka ba. Ku na rasa me yake damun 'yan siyasar Najeriya. Me riban ka in ka tara 'ya'yanka dukiya? Inna ma amwalukum wa auladukum fitna, haka fa Allah ya faɗa. Wa alamu annama amwalukum wa auladukum fitna. Ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum adula. Allah ya ce da matan da 'ya'yan ma, Allah ya ce makiya ne gare ku. Me Allah ya ce mai firul mar'u min aki wa ummihi wa abi wa sahibat. Menene riba in ka tara wa 'ya'yanka dukiya, ka ɗibi dukiyoyin al'umma dan ku tara wa 'ya'yanku? What is your own benefit? Kana mutuwa fa, wallahi taziru waziratun wizra, everyone is going to carry his own burden on his head. 'Ya'yan nan da ka tara da dukiyar da ka tara nan ba zai amfane ba, kai kuma zaka mutu, wallahi kai wa Allah bayani. Duk dan siyasan da ya mutu ya bar kuɗi, na rantsi da Allah ya kai wa Allah bayani, ya aka ka samu kuɗin? Tunda Allah ya ce summa latus'alunna yawma izin anil na'im. Ita kuma dukiya tana ɗaya daga cikin ni'ima. Sai kai wa Allah bayani, ya aka ka samu. In ka gama bayanin, sai Allah ya ce to ya aka ka kashe dukiyan? Sai kai bayani. Idan satan dukiyan kai, wallahi kai wa Allah bayani, na saci kaza, na saci kaza, saboda komai yana da a rubuce. Ikra kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. Littafi za a baka ka karanta duk abubuwan da kai da dukiyoyin da kai amfani da biro ka sata. Saboda haka 'yan Najeriya, 'yan siyasar Najeriya, ku ji tsoron Allah, ku saukar da nauyin da Allah ya ɗora muku. Wannan mulkin ku kuke nema, ku kashe dukiyoyin ku nema, kuma da niyan za ku taimaki al'umma, za ku sassauta musu. Yanzu ku duba yadda Najeriya take cikin kunci, mutane ba sa iya ci, ba sa iya sha, kawai saboda dalilin mutum ƙwaya ɗaya ya hau mulki ya cire subsidy, ya hau mulki ya cire subsidy. Wannan dukiyar ƙasar na fa tamu ne duka, ba ta kai kaɗai ba ne, ba gadon ta kai ba. Ka cire subsidy, 'yan Najeriya sun ce ba za su ka dawo musu da subsidy su, amma tsabar mugunta da son a gallaza mutane an ƙi dawo da subsidy. Mulkin soja ake a ƙasar, a ina aka taɓa haka? Amma saboda mun samu wa'insu wai da sunan senatoci, senatocin Najeriya, na rantse da Allah da ya halicce ne, Allah ya tambaye ku. Ba taɓa matsiyata lalatun senatoci irin senatocin Najeriya. Sun bar Bola Ahmed Tinubu abun da ya ga dama kawai yake, ba ruwansu. Yadda ka san mulki, shi kaɗai yake mulkin ƙasar nan. Duk abun da bai taɓa yin abu kun hana shi ba. Ku duba yanzu irin bashin da yake da cewa ba ku taɓa hana shi ba, kuma kuna wakiltar mutane, me amfanin ku? Muna fata da yawa daga cikin sanatocin nan kar su koma. Wallahi da yawa, Allah muna roƙon ka, duk sanatocin Najeriya na Allah ka canza mana su, da sanatoci da reps, wannan dukkan su Allah ka canza mana wannan matsiyatan sanatocin. Wannan shine kawai magana da zamu faɗa. Daga ƙarshe kuma muna addu'a Allah Ubangiji jikan Muhammadu Buhari. Kuma ina kira ga ƴan uwana ƴan Najeriya, especially musulmai da Hausawa mu, duk wanda bawan Allah nan yayi laifi, dan Allah jama'a mu yafe mishi. Kowa ya san ina ɗaya daga cikin wanda suke faɗan maganganu marasa daɗi before akan wannan bawan Allah, amma yanzu ya riga ya rasu. Allah Ubangiji ya gafarta mishi, Allah ya yafe mar kurakuran shi. Ina kuma kira ga ƴan uwanmu ƴan Najeriya, duk wanda wannan bawan Allah ya mar laifi ko wanda ya ga bidiyon nan, dan Allah jama'a ku yafe wannan bawan Allah. Abubuwan da suke gaban shi wallahi tallahi suna da yawa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk wani shugaban ranar wuri ya zai zo a daure, gaskiyan shi ne kawai za ta fitar da shi. Saboda haka mu yafe mar a matsayin shi na dan uwanmu, a matsayin mu na ƴan arewa. Ba wai Najeriya kaɗai mulka ba, in ma mun yafe mar akwai ƴan kudu, akwai ƴan waye waye, mutane suna miliyan 200 da wani abu. Jama'a mu yafe mar, dan uwanmu ne musulmi. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Mu yafe mishi. Al mu'minu lil mu'mini kal bunyan, manzon Allah ya faɗa. Saboda haka mu